ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Amma ba da ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya, matuƙar godiya wa Allah Maɗaukakin sarki mai ikon kowa da komai, mai ƙaddara abin da ya so, wanda bisa amincewarsa da ganin damarsa ya nuna mana wannan rana ta Litinin 26 ga watan Jumadal Ula, shekara 1447 hijirar shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yayi daidai 17 ko 17 ga watan 11 2025 miladiya in saha. Allah ya haɗa mu a cikin wannan majalisi ne a wannan masallaci mai albarka da yake a cikin wannan anguwa ta Cité Député San Maitre a wannan gari na babban birnin Yamai, domin ci gaba da karatun da muka saba gabatarwa kowace rana irin ta yau a daidai wannan lokaci a wannan majalisi, wanda wannan shine majalisinmu na 164 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah ka haɗa huskokinmu a cikin aljanna alfirdaus. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ba mu ikhlasi wajen gabatar da wannan karatu, ka samu yi danka ya Ubangiji. ‘Yan uwa, karatunmu na sati da ya gabata, in ba ku manta ba, mun shiga cikin babi na 55, babu fadli zuhudi fi dunya wal hathi ala taqallul minha wa fadli al faqr. Babin da ke magana falalar zuhudu, gudun duniya. Babin da ke magana kan falalar kenan zuhudu a cikin duniya, kenan gudun duniya da yarda da kaɗan wanda Allah ya ba mutum, shine wal hathi ala taqalluli, da yarda da kaɗan wanda Allah ya baka, kuma da falalar talauci, fadlul faqr, kenan falalar talauci. In ba manta ba, mun karanta ayoyin da suke cikin wannan babi, wanda za mu tsunduma kai tsaye cikin hadithai wanda malam ya jero ko ya kawo a cikin wannan babi. Lokaci ya muna halinsa, ba mu samu muka shiga ba, balma ayoyin kusan na ƙarshen mun karanta su ne a gurguje cikin gudu ba waiwayi, saboda ƙurewar lokaci dangane da bayanan da muka yi. To, tambayoyi sun yi muna yawan shurin saƙar ko masaki ake cewa. Tambayoyi, an turo tambayoyi da yawa, kuma wani bi lokacin da muke da shi saka ga awa guda ne alal aqal. Wani bi tambayoyin sukan ɗaukar mana lokaci saboda buƙatuwar bayani mai faɗi dangane da tambayoyin da 'yan uwa suke turowa. Kuma dukan galibin tambayoyin sai kaga ba su da alaƙa da darussan da ake yi, wasu tambayoyi ne can daban. Maimakon a mai da hankali wajen tambayoyi kan hadisi, ingancinsa da ma'anar kalima wadda muka karanta ta a gurguje ba tare da mun yi wani bayani mai faɗi kanta ba, sai kaga tambayoyin galibinsu suna hita wajen darasi. Ba a ce kasu hita wajen darasi ba, duk abin da mutum yake da shi ya shige mishi duhu, tunda Allah madaukakin sarki ne mana umarni yake cewa fasalu ahla dhikri In kuntum la ta'lamun. Mutum yayi ƙoƙari ya tambayi masana. Abinda Allah ya ba mu ikon ba da amsoshin su sai mu ba da, wanda ba mu sani ba kuma mu tai mu bincike kansa mu gano haƙiƙanin abu. To tambayoyi wani bi sukan yi yawa ƙwarai, kuma sai kaga tambayoyi ne da suna buƙatar bayani, ko kaga mutum ya shigo tambaya wadda take da wadda malamai sun yi saɓani, sai an ta kawo akwal na magabata. Yanzu akwai tambayar da ɗan uwa yake tambaya dangane da abin da ya shahi saki uku cikin kalma guda. Mutum ya ce ya saki matarsa cikin kalima guda, na sake ki saki uku gaba ɗaya, saboda ta bata masa da rai. Kaga saki ne na bid'a, saki ne na haramun, amma kuma yayi. Ba a so mutum ya saki matarsa saki uku cikin kalma guda. Kuma shi ke biyo bayar da duk wanda kaga yayi haka, ya aikata sabon Allah, ya aikata bid'a, daga baya sai kaga Allah ya jarabce shi da son wannan matar. Saboda kai ke da damar ka ce ka maida ta, mi zai hana ma kai gudan? Na sake ki saki guda, shikenan. Kai ke da damar ka ce na maido ki, kuma kai ke da damar ka ƙyale ta ta ƙara idda, in ta ƙara idda sai ta aure wani. Ba dole sai ka ce na sake ki saki uku ba. Kenan dan yanke hamzari ko? To kuma daga baya sai Allah shi jarabce ku da kai da itan, sai ku ji in ba kukin ba, in ba dawowa kun kai ba, to rayuwarku ba za ta yi ba. Sai ka zo kuma ka ga a ta kame kame, a'a na shi an ce saki uku nan cikin kalma guda guda ake mai da shi, a'a na ji kaza, saboda ka aikata abunda musulunci bai yarda da shi ba. Sai kaga mutum ya koma ya ta neman fatawa, menene mafi sauƙi? In ya san in ya tai wurinka fatawar saki uku a kalma guda zaka tabbatar mai, to ba zai tai wurinka ba. Sai shi diba ina malaman sunna suke, ina ahlus sunna suke, su ne yan takihi masu mai da saki uku saki guda. Wannan babban kuskure ne. Na farko, mutumin da ya saki matarsa saki uku ya aikata bid'a cikin kalma guda, ya aikata bid'a, bai aikata abin da ke sunna ba ne ba. Akwai sakukuwan da bid'a ne, ba kowane dama, ba kowane lokaci ba aka ba mutum dama ya saki matarsa. Komi bacin ran da ta yi ma, ba kowane lokaci aka baka dama ba. Akwai lokacin da bid'a ne ka saki matarka. Yana daga cikin bid'a na saki, mutum ya saki matarsa saki uku cikin kalma guda. Yana daga cikin bid'a ta saki, mutum ya saki matarsa ba'ana lokacin da ya sadu da ita, lokacin da ya sadu da ita. Yana daga cikin saki na bid'a, mutum ya saki matarsa lokacin da take da, bi ma'ana take jini, take jini. Wannan duka sakuka ne na bid'a. Komai bacin ran da matarka ta yi ma cikin waɗannan lokuta ana buƙatar kai hankuri. To amma saboda dama ce kai Allah ya ba, sai kaga mutum yayi saki. Na sake ki saki uku. A gurguje, musamman kuma ga malamai, dukkan mutunan da ya ce ma na saki matata saki uku cikin kalma guda, cikin lafazi guda, to ɗaliban ilimi irina da malamai dole sai ka tsaya ka yi bincike. Kuma dole irin wannan fatawar abu ce da ke buƙatar zuwa wurin alƙali, abu ce da ke buƙatar dole sai wurin alƙali. Menene ya ka saɓanin? Saɓani ne, maganganu ne da malamai suka yi tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan saɓanin yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku a lokaci guda, ko ya saki matarsa albatta, albatta shine nasu yake ba iyaka saboda renin wayo, na saki mata, na sake ki so dubu, na sake ki shurin masaki. To zamanin Annabi sai a maido mutum, a ce ma mutum ya maido, maido, dawo, an ɗauke shi matsayin saki guda ne. Haka ake doka zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka zamanin Annabi ya bar duniya, zamanin Abubakar radiyallahu anhu, Haka Abubakar ya tahi da rayuwarsa, duk wanda ya ciki ya saki matarsa saki uku ko saki 10, sai a ɗauki guda sai ya maido matarsa. Zamanin Umar, Umar radiyallahu anhu, da ya ga abun wasa ta yi yawa cikin al'amarin da Allah ya ka sauƙi cikinsa, sai Umar ya yi shela ce duk wanda ya ce ya saki matarsa saki uku za mu zartan mai da shi. In kuma ka ce ka saki matarka saki 10, ya ce za mu zartan ma saki uku, guda bakwai ƙin, ka yi izgili da ayar Allah, ka yi izgili da hukuncin Allah. Umar sai ya maido wannan saki. To kun ga dalilin da aka samu rikita rikita. Kuma dukkanin a'immatul arba'a, mazhabata al-Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu sun tai akan duk mutumin da ya saki matarsa saki uku cikin lafazi guda, tabbatan mai da shi ake yi, hatta tanki hazaujan gaira. Haka an kai ta tahiya bayan shudewar Umar, haka an kai ta tahiya, haka an kai ta tahiya. Wane ne ya sake lalabo wannan hukuncin na saki uku a maida shi guda? Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Shine ya dawo cikin Majmu'ul Fatawa, in ka duba yayi magana mai faɗi dangane da wannan qadiyya ta mutumin da ya saki matarsa saki uku cikin kalma guda, sai ce za a maido shi saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka Annabi yake yi, sai ya maido shi akan saki, yace wannan shine abin da ya tai akan sa shi zamanin Sheikhul Islam. Amma dukkanin malamai mazahib al-arba'a sun tai akan duk wanda suke matar saki uku ana zartan mai da shi. Sheikhul Islam ne ya sake maido wannan, kuma malaman sunna suka tai akan haka wasu. Amma kai ɗalibin ilimi ko kai malami, in ba alƙali ba, baka da sai dai kai bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kai malami sai dai ka zo ka wadi aqwal na sahaba, aqwal na malamai. To kun san ina ne matsalar take? Irin waɗannan dan mutum ya ce ma hakan, to abin da zai fidda ka kai malami, musamman ɗaliban ilimi masu gaugawa, abin da zai fidda ka shine ka ce wannan mas'ala ga abubuwan da malamai suka tai akai, amma wanda ke iya zartar da hukunci shine alƙali. Saboda rikici ake samu. Kai wanda kai sakin uku, yanzu jarabawa ta kama ka, an baka shawarwari, watakila kuna da ɗiya da ita, watakila sonta ya sake dawo ma, watakila kana ganin laifin nan da ta ma, ko ka auro wata, kaga abinda mata wanda ka auro ta yi tsanantawa sama da waccan. Ma'ana dai yanzu dai kaji sonta yana ƙara turnuƙo ma zuciya, in ba ita ba sai rijiya. Kuma yanzu kayi sakin nan uku, yanzu sai kaji kana buƙatar ka maido matarka. Yanzu duk kai ta bincike, son kake yi a maida ma. In ka tambayi malamai, malam ya ce ma saki uku ana maida shi saki guda ne, in biyu ne kai ana maida shi, in kai uku ana maida shi biyu, ma'ana in ka taɓa yin saki in na biyu ne. To yanzu malam ya baka wannan fatawakin, ana maida shi saki guda. Su kuma uwayenta suka tai akan cewa ka sake ta saki uku, ta saku saki uku gaba ɗaya, ba za ta koma wurinka ba sai har sai ta auri wani. Kai kuma malam ka ce matarka ce, kai kuma kai yanzu ka ce ta maida ka maida ta, tunda guda ne. To sai kaga an samu rikici. Uwaye su ce ba mu yarda tunda ka sake ta saki uku, ba mu yarda ka maida ta. Shi kuma kai kuma kana nan kan baka cewa ga fatawa zamanin annabi, hadisi za a kama, bal ma za ka ce zamanin annabi haka ake yi, guda ake maidawa, ka riƙe akan haka. Ai ta rikici, kai ka ce matarka ce, su kuma uwaye su ce ba matarka ce ba. Yanzu a kilgon da uwaye suke yi da ita kilgon da take yi ta ƙara idda, kai kuma kana rikicin cewa matarka ce. Yanzu Ta ƙara idda, wani ya hito ya nemi aurenta, uwayenta sun aura mata shi. Kai kuma kana tunanin matarka ce, ni za ka yi? Sai ka kai ƙara, an aura ma mata. To ya ka zo inda matsalar take wurin alƙali. Alƙalanmu a cikin waɗannan kotuna da muke da su cikin wannan yanki na Afirka suna hukunci ne da mazhaba ta al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. Saki uku a cikin lafazi guda uku ne. To ya an zo can sai a ce kai baka da hankali, ina take matarka? Ka sake ta saki uku, za a cewa matarka, za ka cewa matarka ce. Kaga wancan ɓangaren uwayen za a ba mi? Za a ba gaskiya. Ɓangaren wanda ya aure tan za a ba gaskiya. To kaga fatawan malam ta haifar da mi? Ta haifar da rikici. Shi yasa akwai matsaloli waɗanda in ba alƙali ba, babu malami, sai dai kai bayani, amma baka isa in mutum ya tambaye ka, malam, na saki mata ta saki uku, kuma na ji an ce cikin lafazi saki uku ana maida shi guda, menene hukuncin? Alhamdulillah, ga abin da yake faruwa, zamanin Annabi kaza ne, zamanin Umar radiyallahu anhu ya maido shi kaza. Amma kuma alƙalolinmu da muke da su cikin waɗannan yankuna suna magana ne akan wanda suke matarsa saki uku cikin lafazi guda ana zartar da shi. Da haka yanzu wannan maganar ku kai ta wurin alƙali in uwayen ba su yarda ba, in uwaye ba su yarda ba. Amma in uwaye sun yarda akan cewa an maida shi guda, kai ma ka yarda, to ana ya ɗauko a maido shi haka. Amma ku sani da cewa dukkanin al-madahib al-arba'a dukkan su sun tai akan cewa duk wanda suka matarsa saki uku ta saku, sai ta auri wani. Kuma abin da yasa ƙa'ida ta shari'a ba za a zo a ce ga kotu ta addinin musulunci ba, ko ga alƙali da ke zartar da wani hukunci na addini, kuma a ce mazhaba biyu, a ce kuma saɓani biyun nan za a kama. Dole wurin shari'a idan aka samu aqwal, maganganu na malamai, to dole ga ka'idar shari'a dole ne hukunci guda ake doka. Baka zuwa wurin alƙali, alƙali ce ma eh, zamanin Annabi uku guda ake maida shi, haka zamanin Umar ana maida shi uku ne, alƙali ya baka ya ce kaza. A'a, ka'ida ta shari'a guda ake doka kuma a zartar da shi doka ce cikin ƙasa, ba isa a kawo wancan hukunci ba. Saboda mi? Saboda wasa, ka ai wasa da shari'a ko in ka ga dama ka ce kai kaza, in ka a sai a zartar da guda, ka'ida ce kuma wannan. To wannan dai magana ce da take da abin nan ƙwarai. Galibi sai ka ga ɗalibai na ta faɗawa cikin rikici, sai ka iske an shaƙo malam an tai da shi kotu, ko an shaƙo malam an tai da shi an tai da shi komisariya. Kuma malam shi ya sha maka ne wannan shaƙowar, saboda abin da yake alƙali ne ke da damar hizartar. To kai sai dai ka yi bayani, kai baka da iko na zartar da hukunci, dole abi. Kaga alƙali shi yake da wannan damar, in ya zartar da hukunci dole ka bi, ana so ko ba a so, kun baka da wani zaɓi. To amma malam in ya kawo aqwal, maganganu na malamai, kaga sai ka dibi wanda ya ma sauƙi. To akwai masaloli waɗanda dole sai malami sun rinka an rinka taka tsantsa da irin mace ta kira ka ta ce ma ga matsala kaza, da ni da mijina mun yi kaza ko mun yi kaza, dole sai ka tsaya ka bincike kowane ɓangare. Allah ka samu dace. Malam yake cewa wa ammal ahadithu fa aktharu min an tuhsara. Bayan malam ya kawo mana ayoyi waɗanda suke da alaka da wannan babi na gudun duniya da ƙoƙari wajen makalkale malahira da kuma amfanuwa da kaɗan inda Allah maɗaukin sarki ya baka da gudun duniya. Malam sai yake cewa wa ammal ahadithu fa aktharu min an tuhsara. Yake cewa amma dangane da abin da ya shafi hadisai suna da yawa waɗanda ba sa ƙilguwa. Suna da yawan da ba sa ƙilguwa waɗanda suke magana kan falalar talauci da kuma gudun duniya. Amma sai ce fanunabbihu bi tarafin minha ala ma siwa. Za mu ɗan ambaci wani kaso daga cikinsu mu tunatar da su, mu bar sauran, ba sai mu ambace su duka ba saboda yawan da ke gare su. Wa an Amri bin Auf al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aba Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ila al-Bahrain ya'ti bi jizyatiha. Hadisi daga Amru dan Auf, mutunan Madina, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi.
Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aba Ubaidata, annabi ya tura Abu Ubaida Al-Jarrah, yadar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ilal Bahraini, ya tura shi a ƙasar Bahrain, ya tura shi a ƙasar Bahrain ko a garin Bahrain, da yake yanzu Bahrain ba ta cikin yanki na Saudiya, ƙasa ce mai zaman kanta, yanki ne a cikin yankunan tekun Fasha. Yake cewa ya tura Abu Ubaida zuwa garin Bahrain. Me ya yi? Yake cewa ya ati bi jizyatiha, dan ya zo da jizya, lanhu da ake karɓowa ga waɗanda ba su musulunta ba kuma suka sallama ma musulmai, za a amsu lanhunsu, shine jizya. Allah na ce mana cikin Suratu Tauba: qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin, ya ce wa hum sagirun. Allah ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kuma haka ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba. Wala yadinuna dinal haqq, kuma sannan ba sa yin addini irin na gaskiya, ba su bi addinin musulunci ba. Min alladhina utul kitaba, na waɗanda aka baiwa littafi, su ne Yahudu da Nasara. Yake cewa hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya an yadin, hannu da hannu, sai sun ba da jizya na hannu da hannu ta kuɗi, abin da aka ɗora musu. Wa hum sagiruna, kuma suna masu kaskanci, suna kaskance. Kenan ga ka'ida ta addini, idan aka zo aka yaƙi gari, ba tilasta musu ake ba dole sai sun musulunta. Ko musulunci dama bai yarda da a kashe mutum ba kurum. In kaga musulunci yayi yaƙi, to taɓa shi aka yi. Addini ba addini ne na tsokaka ba, na tsokana ba. Shi yasa zaka ga daga cikin al-islam kin shine aminci da zaman lahiya, shine al-islam. Dan haka musulunci bai yarda da ta'addanci ba. Idan aka zo aka yaƙi gari ko ƙasa, waɗanda suka ga sha'awar su shiga addinin musulunci za su shiga, waɗanda kuma suka ga su ba za su iya shiga addinin musulunci ba kuma suna buƙatar a bar su cikin wannan garin, to za a bar su ta addinin da suke so, amma za su rinka biyan lanhu, za su rinka biyan lanhu, za su ba daular musulunci lanhu. To haka ake zamanin annabi. Mutanen Bahrain waɗanda ba su musulunta ba sai suka ƙudurta cewa ya ma'aikin Allah, za mu zamna a cikin garuruwanmu, a bar mu mu yi addininmu, amma za ku rinka biyan lanhu, jizya, bisa ga yarjejeniya da sharaɗin da an kai. Shin duk wata ne ko duk shekara ne? Kaga ƙa'ida dama biyan lanhu dama ga asalin shi waɗanda ba musulmai ba ke biyan sa, waɗanda ba musulmai ba ke biyan sa, su ke biya, gare su suke biya. Waɗanda suke kiristoci suna cin ribar daular musulunci, sai a ce to ku za ku rinka biyan lanhu, ku zamna cikin musulmai, ku yi sha'aninku, ku yi addininku. In dai ba ku tsokani musulmai ba, musulunci ba zai tsokane ku ba. Dama musulunci bai taɓawa sai dai an taɓa shi, to kuma nan ba a kama hannun yaro. Musulunci bai yarda da tsokana ba. Shi yasa Allah ce la ikraha fid din, ba a tilasta mu mutum sai ya shiga musulunci, a ce in baka shiga musulunci ba. Da Allah ce qatilu, kenan qatilu nan ana magana ne masu yaƙar ku. Da wancan hadisi da ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi, ba wai a iska mutane ba kuma a'a, waɗanda suka tsokani musulunci ko suke ma musulunci zagon ƙasa ko suke ma musulunci ƙulla ƙulla, to musulunci sai ya zo ya kare kansa. Musulunci baya tsokana, amma an tsokane shi kuma ba a yarda ku kame hannuwa ba. Farko ne Allah madaukin sarki ba annabi umarni da sahabbai cewa ku kame hannayenku, ku tsaye da sallah dai ku yi azumi, duk abin da za muku ku shiru. Amma daga baya Allah ya ba da umarni, in an taba ku to kuma ku taba, wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih. To in sun ka sallama shine ake kira jizya. To shine Amru dan Auf yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Aba Ubaida, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, zuwa wannan gari na Bahrain dan ya amso wannan jizya shi kawo ma musulmai. Kenan abinda sun kasara na lanho sai amso aka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqadima bimalin min al-Bahrain, yanzu ya je wannan gari, Abu Ubaida ya je wannan gari na Bahrain ya amso wannan dukiyar, shine faqadima bimalin min al-Bahrain. Sai Abu Ubaida ya dawo da dukiya da ya amso ta wannan gari na Bahrain, ta wannan mutanen da suke wannan yanki. Bayan ya zo, fasami'atil ansaru bi qudumi Abi Ubaida, sai mutanen Madina Ansarawa sai suka ji labarin ai Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain kuma ya zo da dukiya. Ya dawo daga Bahrain ya zo da dukiya, ya amso lanho kenan, ya zo da dukiya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane zam na gari na nan cikin garin Madina suka samu labari. Sai yake cewa fawafau salatal fajri, fawafau salatal fajri ai ijtama'u. Bayan ya dawo kenan, yanzu da mutane suka ji ai cewa Abu Ubaida ya shigo garin Madina da dukiyar Bahrain ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sallar asuba na yi, shine fawafau, sai ko mutane suka yi cincirundu wajen sallar asuba ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi. Banza ta samu. Shine ma'ana fawafau, ma'anarsa ijtama'u, sai suka taru, mutane da yawa suka zo suka taru suka cika masallaci, waɗanda ma ba sa zuwa wannan masallacin a ran nan sai da masallaci ya cika. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, son kuɗi. Sannan kuma wa innahu li hubbil khairi. Allah ka kare mu. To sai masallaci yayi cincirundo, masallaci ya cika. Fawafau salatul fajr ma rasulillah, mutane suka cika masallaci suka yi sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan rana. In ma baka samun sallar asuba, to wurin nan ina ji sai dai kai ta kiyama laili har lokacin sallar asuba idan ka samu halartowa, dan ka samu wannan dukiya. Falamma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi aka ƙara sallar asuban nan, in sarafa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya, Annabi ya kama hanya zai tahe shi, zai tahe shi. Ba bayani kenan, ana ta jira a ce to a hiddo dukiyar nan. Shine in sarafa, Annabi sai ya juya wa shi zai shige wa gida ne. Fata'arradu lahu, kurum mutanen ka sai sun ka tashi sun ka tara Annabi. Shine fata'arradu lahu, sai suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahu. Da suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai tarewa ba wai su tara Annabi ba su ce ya ma'aikin Allah ina kuɗin nan, ina dukiyan nan, a'a, ba wai kuma sun tara la, sahabbai ba sa yi ma Annabi haka. Ma'ana suka shige gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi hina ra'ahum, lokacin da ya gansu. Ma'ana ai fahima limadha ja'uhu, Annabi ya gane me ya kawo su, me ya kawo su. In kana da kuɗi, wani da ka gan shi bakin ƙofar gidanka, ka san abin da ya kashi, matsala ce ya zo kawowa, ko matsala, ko a taimaka masa ko a yi masa wata hanya. Da ka ga wani mai neman taimako, da ka gan shi kana gane cewa da ya zo neman wani abu ne. To lokacin da Annabi ya ga sun tare shi, Annabi sai murmushi, saboda shi kankansa ya san dalilin cincirundo na masallacin, ya san abin da ya kawo su. Amma hikima ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya juya yayi kamar bai gansu ba. Yanzu Annabi da suka zo suka tare shi, sai Annabi ya murmushi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Thumma qala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake ce musu, azunnukum sami'tum anna Aba Ubaidata qadima bi shay'in min al-Bahrain? Shin kuna tsammanin cewa halan Abu Ubaida ya shigo nan garin Madina da wani kaso na dukiyar Bahrain? Kuna tsammanin haka ko? Fa qalu ajil ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, haka ne, lalle mun ji wannan labari. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya bishiro musu da abin da suke so su yi. Shine nam azunnukum, kina a tsammanin ku ko kun jiya labari ya kai muku cikin gari cewa Abu Ubaida da aka tura ya amso jizya ta garin mutanen Bahrain ya zo da ita ko? Ajil, ma'ana na'am ya ma'aikin Allah, ai labari ya game garin Madina, shine ya kawo mana. Ma'ana suna son a ba su nasu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta. In an ka abu, Annabi bai makewa shi riƙe shi dai. Annabi bai zo don ya tara dukiya ba. Sai da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zabi, shin duniya kake so a haɗa ma da duniya da mulki da isa da annabta? Annabi ya ce la, a bar ni talakana, a bar ni mutunan da in ya nemi abincin yau gobe, in ya samu abincin yau gobe yana neman na gobe. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda sun san halin annabin, shi yasa suka yi cincirin doko. Wani in ya tara dukiya biliyuka, ko kallo bata ishi mutane ba, saboda kana gudun kashe wataƙilan ko kashe ba za ka samu abin da kake so ka samu ba, saboda kowa ya san halinsa. Wani da ka zo bakin ƙofar gidansa, da ka zo bakin ma'aikatarsa, cike take da jama'a, saboda mutum ne mai badawa. Wannan kuma za ka gansa ƙanƙan ƙamshiki man duci, ganinka sai Allah, saboda bai badawa, da haka ba ma a rabarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Wata rana hadisi ya tabbata, hadisi al-Imam Muslim. Annabi yana tare da Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa Abu Dharr yake cewa muna tahiya cikin garin Madina, kurum sai mun kai karo da dutsen Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Abu Dharr, wallahi da Allah zai mallaka mini zinari a ce daidai girman dutsen Uhud ga dukiya ce, yake cewa kahin sahiya ta wallahi ba zan barin komi a wurina ba, tuni na rabe ta ga mutane. Dutsen Uhud wanda je Saudiya ko baka je ba kana ganin shi cikin salula. Duci ne wanda anguwa ce guda, ya kai wajen kilo 2 tsawonsa, kewaye shi babban dutse ne. Yace da Allah zai arzuta mini shi ya koma dukkaninsa zinari ne, Annabi ya ce wallahi ba zai kai sahi ba. Shi yasa babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kyauta. Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud sun kawo hadisi, hadisin mutunan nan na ƙauye, wani ba ƙauye da ya zo garin Madina ya musulunta. Bayan ya musulunta, sahabbai sun kai ta mishi kyauta, wanga shi kawo kaza shi bashi, wanga shi kawo kaza shi bashi, saboda yana shirin komawa garin su. Aka tara mai kyauta ta a zo a gani. Ya juya zai tahiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Annabi ya kilga rago guda 100, Annabi ya bashi. Ta ba kauye, alhamdulillah. Da ya zo bakin garinsu, shiga gari, ba ƙauyenka sai ya kwala kuwa, ya tai garinsu, ya yi wata irin kuwa, dukkanin mutanen gari sun kai to. A'a, wane lahiya, wace irin kuwa ce wannan? Ya ce wallahi izhabu inda Muhammadin, ku tai zuwa ga Annabi Muhammad, ko fa aslimu, ku tai izhabu inda Muhammadin, ku yi ƙoƙari ku tai inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna Muhammadan, saboda Annabi Muhammad yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Yace wallahi Annabi na ba da kyautar da bai jin tsoron talauci. Aka ce kaga an kai ka gane. Yace wallahi kun ga waɗannan tumaki da waɗannan raguna da aka bani, wallahi Annabi ya bani su. To kaga Annabi halinsa ne, ga shaida ya gani. Kaga mutane da yawa za su zo, wasu dan su musulunta dan Annabi ya ba su kyauta, wasu musulunta da yawa saboda kyautar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi kyauta yake yi, yana ya karantar da mu yawan kyauta. Haka kuma in ka ɗauka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su ba mariwata ne ba. Ka ɗauka Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar mutum ne mai yawan kyauta. In ka ɗauka Umar radiyallahu anhu, suna da yawan kyauta. Uthman, Ali, dukkanin su masu kyauta ne, kyauta suke yi.
Kai hatta in ka ɗauka manya-manyan malamai da suka biyo bayansu, irin su al'imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa mutum ne wanda Allah ya bashi dukiya, mutum ne wanda ke ɗauko dukiya shi ta ba ɗalibansa, ku ta kafa shaguna, ku ta sana'o'i. In ka duba al'imam Muslim, suke cewa kathirul ihsani ila nas. Al'imam Muslim mutum ne mai yawan alkhairi ga mutane. Allah ya ba su kuma suna yi. Musulunci ya karantar da kyauta da ihsani ga mutane, kuma abin da ya karantar da mu kenan. To abin tambaya, me yasa yanzu malamai sun yi kowa rewa? Me yasa malamai suka yi kowa rewa, suka yi kowa muku? Har kake jin karin magana da walakanci yake biyowa na rena malamai da rena malanta da rena addinin musulunci ake akan malamai, saboda galibi su suka shawo kansu. Sai a ce son banza kamar ko ba haka ake cewa ba, son banza kamar malam, ko a ce ragon malam, ko a san ragon malam ko ga kice ga girma kuma ga arha. To ka san duk ragon da adda kice da girma, ka san bai kamata shi arha ba ko? To wai walakanci ne wa malamai. Ko a ce hannun malam, an gane ma'anar hannun malam? Ma'ana hannun malam kullum ƙasa yake, ba shi ake yi. To kaga wannan walakanci ne wa malamai da malamta, kuma walakanci da addinin musulunci. Kamar yadda na je wani malami na ba da labari, masu 'yan tashi, an san masu yin tashe ga Ramadan, sai aka samu yaro, aka aro babbar riga aka same shi, aka samu rawani aka daura mai, sai yara suka riƙe shi ana tahowa ana tashi. Malam ina za a ne? Zan bar gari ne, tsadar haci ta yawa. Malam ina za a ne? Zan bar gari, tsadar haci ta yawa. Kaga wannan walakanci ne wa duk cikin gari a rasa wanda zai barin gari. Malam ɗaya zai barin gari ko saboda tsada haci ta yawa. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara kawo hakan, rashin sana'a da malamai wasu ba sa yi, dogaro da sai an ba su, rashin sana'a da malamai ba sa yi. Kuma suke cewa in daudawa na da wari ko in bera na da sata, galibi sana'a ga malami in ba malami ya samu jari mai girma ba mai yawa, ba za ta yi masa ba. Sai jari mai yawa wanda yana buƙatar ya sa wani wanda zai rinka kulawa da wannan dukiyar da malam ya sa da yake yin sana'a kanta. Tun da malam akwai nauyin al'umma kansa, akwai karatu, akwai karantarwa, akwai wa'azi, akwai zuwa ɗaurin aure, akwai tambayoyi, akwai rikita-rikitar da in ka sassaɓo wata aradu malam kake sawa gaba don shi kare ka. To kaga wanda ke sana'a ya shagaltu da hidima wa mutane, in ba jari ne mai ƙwari ba mai girma wanda zai iya sa wani ya rinka kulawa shi kuma ya zo yana ma al'umma hidima, to wannan jarin yau da gobe zai lalace, saboda ba zai samun kulawa da wannan sana'ar tasa ba har sana'ar ta miƙe, har abin da ake so a samu a samu, saboda hidindimu wa al'umma. Duk jarin da malam ya samu in dai ba mai yawa ba ne kuma ya samu mutumin da zai kula masa, ana kasuwanci tare, to wannan jarin zai lalace. Sai dai in barin karantarwa za a yi. Kuma hasara ce, abubuwa ne guda biyu suke tare. Hasara ce wa malami shi riƙe sana'a kadai bai karantarwa, lalacewa ta lalace. Haka kuma a samu malam bai sana'a, shi ma wannan babban ƙalubale ne. Zamanin Abubakar radiyallahu anhu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, da aka yi ɗora ma Abubakar nauyin ya zamanto shine shugaban mummunai, shi ke shari'a, shi ke alƙalanci, shi ke komi na addinin musulunci. An ɗora mai da sati ɗaya, kasuwanci yake yi.
Yanzu da aka ɗora mai wannan shugabanci, sai ya ga irin abun da yake samu da yanzu bai samu ne. Nauyin iyalansa sun yi mai yawa, hidindimun da ke gabansa sun yi mai yawa. Kurum sahiya na yi, Abubakar sai ya kama kumshin shi, zai kama hanya zuwa kasuwa. Shi na bisa hanya sai ya haɗu da Umar radiyallahu anhu. Ya amirul mu'minin, ina za ka ya kai shugaban? Ya ce zan tafiya kasuwa ne. A'a, ya haba shugaban mu'minai, ya za a naɗa ka alƙali na musulunci gaba ɗaya, daular musulunci gaba ɗaya ta duk duniya, kuma a ce yau an zo neman shugaban mu'minai a ce yana kasuwa? Ai bai dace ba. Ya ce ya Umar, ina da iyali, abunda ake bani ba zai wadatar da ni dan in kula da iyalina ba, da kuma wajibi ne gare ni in kula da iyalina. Da haka shine dalilin kama hanya ta zuwa kasuwa. Nan da nan da nan aka kira shura, aka kira gaggan sahabbai, aka ce to ga abin da ke faruwa. Dole sai da aka tsada ma, aka sanya ma Abubakar abin da zai isassa da shi da iyalansa. Ya dawo ya zamna, ya yi zaman shugabanci na mummunai. To irin waɗannan abubuwa suke sa rashin sana'a da malamai ba sa yi, da kuma galibi abubuwan da ya kamata a ce mun yi ba ma yin su. Abu ne mai darasi ne wannan mai faɗi, wanda ba ma ke wata ramu shirya muhadara kan wannan hanyoyin da malamai kamata su bi, da kuma mu masu sauraron su da mu ɗaliban ilimi, waɗanne hanyoyi ya kamata mu bi don addinin mu ya samu ɗaukaka, kuma mu kare mutuncin malamanmu. Saboda cin mutuncin malamai da walakantar da malamai walakantar da addini ne da musulunci. To wannan shine ya kawo sai ka iske malamai sun koma wasu marewata da son tara duniya. Kaga malami shi kullun jiran yake a bashi, kullun jiran yake ina ne ta daga sassa. Wannan ba sifa bace ba ta magabata. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta, mai ihsani. Yanzu da suka ce ya Rasulullah, lalle haka ne fa. Qalu, sai Annabi sallallahu faqala, sai Annabi yake cewa abshiru, ku yi bushara, ku yi bushara, wa amillu ma yasurrukum. Da haka ku rinka gurin abin da zai faranta muku rai. Annabi na cewa abshiru, busharaku, lalle dukiyar nan ta zo, kuma wa amillu ma yasurrukum, ku rinka gurin abin da zai faranta muku rai, abin da zai sanya muku zuciyarku ta yi sanyi, gurin alkhairi. Fa wallahi mal faqr akhsha alaikum. Annabi ya ce wallahi bana ji muku tsoron talauci, ya ku sahabbaina, ba talauci nake ji muku tsoro ba. Wallahi, fa wallahi mal faqr akhsha alaikum, ya ce ina rantsuwa da Allah bana ji muku tsoron talauci. Walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaikum kama bustat ala man kana qablakum. Ina ji muku tsoron, wallahi ina ji muku tsoron duniya a shinhuda muku ita kamar irin yadda aka shinhuda ma mutanen da suka gabace ku. A shinhuda muku duniya kamar yadda aka shinhuda ma waɗanda suka gabace ku. Fatanafasuha kama tanafasuha, ku rinka da ganganto saboda neman duniya nan kamar da su ma sun ka rinka da ganganto saboda neman duniya. Ƙarshe fatuhlikakum kama ahlakatuhum, sai ta halakar da ku kamar da ta halakar da su suma. Annabi ya ce wallahi bai ji masu sahabbansa tsoron talauci, amma abin da yake ji musu tsoro a shinhuda musu duniya kamar yadda an ka shinhuda ma na waɗanda suka wuce, su rinka riganganto musabaka, ana riganganto wajen tara kuɗi, ana riganganto wajen neman duniya. Kuma duk inda duniya ta zamanto riganganto ake yi, in ba a yi hankali ba sai ta halakar da mutum kamar yadda ta halakar da waɗanda suka gabace. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takathur, ko son tara dukiya, son tara kuɗi ya shagaltar da ku. Shine ma'anar alhakumut takathur, ya shagaltar da ku. Saboda duk wanda ya sama tara dukiya, neman dukiya, zai shagaltuwa. Shine ma'anar haka. Duk inda ka zamanto duniya ka sama gaba, to sai ta shagaltar da kai wajen bin Allah. Ko da kana bin Allah, to za ka samu shagaltuwa. To sai Annabi ya ce masahabbansa, kadi ba sahabbai wa Annabi ke ce ma haka, ba na ji muku tsoron talauci, ba talauci nake ji muku tsoro ba, Ina ji muku tsoron a shinhuda muku duniya, ku rinka rigangantan duniya kamar yadda waɗancan sun kai rigangantu waɗanda su gabace ku, kuma sannan ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda su gabace ku. Kaga wannan shine ake kira zuhudu. Mutum ya guji duniya, gudun tara duniya, yawan tarawa shine az-zuhudu. Akwai abin da ake kira alwara. Da az-zuhudu da alwara suna da bambanci. Me ake kira zuhudu? Abinda malamai suke cewa ake kira zuhudu shine huwa tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Shine zuhudu, barin dukkan wani abu wanda bai amfanar da kai a lahirarka, shine zuhudu. Dukkan wani abu wanda bai amfanar da kai a lahirarka, gudun shi, barin shi, shine zuhudu. Tarku ma la yanfa'u fil akhirah, barin abunda bai amfana da kai cikin lahira. Kera babban gida yana amfana da kai lahira? Sanya wata tsadaddar riga yana amfana da kai lahira? Shiga wata babban mota yana amfana da kai lahira? To shine barin waɗannan abubuwa. Cin abu wanda daɗinsa ya wuce iyaka ko yawan jin daɗi yana amfana da kai lahira? To shine zuhuduwa. Duk wani abin da bai amfana da mutum lahirarsa, gudu barin shi, shine ake kira mi zuhudu. Shi kuma alwara shine suke cewa fa huwa tarku ma yukhafu dararuhu fil akhirah, barin duk abin da zai cutar da kai a lahirarka shine alwara. Kaga suka kusan suna da alaka da juna. Alwara duk abun da zai cutar da kai lahirarka sai ka bar shi. Shi kuma zuhudu duk abun da bai amfanar da kai lahira to kana barinsa. Shi yasa suke cewa dukkanin mai zuhudu to zaka iska yana da alwara, amma ba dukkanin mai alwara ba ne shike da zuhudu. Kun gane bambancin nasu? Alwara shine abin da zai cutar da kai, kamar sata, kaga za ta cutar da kai lahira ko? Kamar shan giya za ta cutar da kai lahira ko? Ƙarya za ta cutar da kai lahira? Giba, duk wani abu wanda zai cutar da kai lahira kai zama hukubar Allah, shi ake kira alwara, ka bar shi. Shi kuma zuhuduha abin da bai amfanar da kai, ko da ya halatta kai, amma bai amfanar da kai lahira ka. Shi mai zuhudu shi duk abin da zai yi, abin da zai amfanar da shi lahira shine yake yi. Aisha sa aka tambayi al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, yayi bayani yake cewa aka tambaye shi menene ake nufi da zuhudu, yake cewa yadda ake gane mutum mai zuhudu shine yake cewa na farko ana samun shi an ta tawadu, ka samu mutum mai zuhudu yana da tawadu, tawadu kankantar da kansa. Alamomin gane zuhudu kenan, mutum mai kankantar da kansa, bai nuna isa, yana da kankantar da kai. Cikin alamar da ake gane mai zuhudu shine yake cewa wa an tatruka hubbu shuhra, da barin dukkan abin da zai jawo maka shahara. Mutum mai zuhudu zaka ga duk wani abu da zai jawo mishi shahara, a ce wane ya shahara, yana nisantarsa. Abin da zai jawo mishi shahara, wane ya shahara da kaza, wane ya shahara, mai zuhudu yana nisantarsa. Na uku yake cewa wa an tatruka min ad-dunya ma yushghiluka anil akhirah, kamar da ya faɗa a wancan wuri yake cewa kuma sannan yana shagaltuwa da duk abin da bai amfana da shi lahira yana barinsa. Duk abin da bai amfana da shi lahira yana barinsa. Shine mutum mai zuhudu. To shine zuhudu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, kadiba sahabbai ho Annabi ke ce ma haka, ina ji muku tsoron a shinhuda muku duniya, ku zamanto kuna riganganto akan duniyan nan, kuna kai kawo akan duniyan nan, sai ta halakar da ku kamar da ta halakar da waɗanda suka gabace ku. Allah ka samu dace. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi yake cewa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari, yake cewa wata rana muna tare da Annabi, Annabi sai ya zamna akan minbari.
Wajalasna haulahu, sai muka zamna bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haulahu muka zamna gehensa, muka zamna, wanga ya zamna nan, wanga ya zamna nan. Faqala, Annabi sai ya ce, inna mimma akhafu alaikum min ba'di, yana ɗaya daga cikin abun da nake ji muku tsoro bayana, ma yuftahu alaikum min zahrati dunya, shine abun da za a buɗe muku na ƙyale-ƙyalen duniya, wa zinatiha, da ƙawarta. Ina ji muku tsoron abun da za a shinhuɗa muku na duniya, na ƙyale-ƙyalen duniya da ƙawar duniya. Annabi yana faɗa masa habbansa, yana ji musu tsoron a shinhuɗa musu duniya su tai su lalace. Kadiba irin waɗannan maganganu da Annabi yake faɗa masa habbansa. Ina ma a ce yanzu ne, ina ma a ce yanzu ne, saboda kowa neman ta yake yi, da masu neman ta hanya ta halal da masu neman ta hanya ta haramun. Saboda ita dukiya ba kowa ba ne Allah ke magam daga tar in ya same ta bi Allah, amma talauci shi yake kusa da bin Allah. Alaysa kazalik? Talauci shi yake kusa da bin Allah sama da dukiya. Ba kowa Allah ke bashi kuɗi bai bi Allah, amma in Allah ya barka babu kuɗin nan, sai kaga imani na ƙara ratsa ka, kana ƙara bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ƙara zuwa majalis inda ake karantar da addinin Allah, kana ƙara shiga makaranta, kana ƙara bin Allah. Amma in kuɗi sun ka samu, ga wadata, ga jin daɗi, ga lahiya, ina sai hwada da malamai. Saboda mi? Saboda akwai kuɗi. In ma ka sha magana, kana da masu tare ma. In ma ɗar me ka za a yi, baka ɗarmuwa, saboda kana da dukiya. Kuma lokacin nan ka yi izgili, ka waɗa ma kowa abin da ka ga dama, saboda ba a yi makomi, saboda dukiya da gare ka. Shi yasa wallahi wasu kuɗi ba ga kowa suke alkhairi ba. Allah shi barka yadda kake yanzu, ko mu ce Allah shi bar mu yadda muke. Eh, kowa dan ƙara sama sama. To kun san kuma in ba da kuɗin nan ba addini bai yi ko? Yanzu muna da ayyuka da yawa da sai da dukiya ake yin su. Sayan littattafai sai da kuɗi, gina makarantar ne sai da kuɗi, biyan wuta sai da kuɗi, ɗaukar nauyin wasu abubuwa na addinin Allah sai da kuɗi. In babu kuɗin ba za a yin su ba. Shi yasa matasa ku tashi da neman kuɗi da neman ilimi, saboda mu kare mutuncin addinin mu, mu kare addinin mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ba a so dai ka yi gurin duniya, duniya kurum ka sama gaba, addini bai dame ka ba, son addini bai dame ka ba. In ka samu kuɗin ka kashe su cikin addini, ka ba da gudunmuwa. Kashe sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da mutum ya kashe ya tahi, sai wanda ka sa cikin addini, wanda ka yi dan kanka, shine yake amfanin ka lahirarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, kala yake cewa inna ad-dunya hulwatun hadiratun wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa, rawahu Muslim. Hadisi har yanzu daga Abu Sa'id yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dunya hulwatun hadiratun, lalle duniya abu ce mai daɗi, hadiratun kuma tana da ƙyale-ƙyale, tana da sha'awa, tsanwa ce shar, kenan abu ce mai daɗi duniya, shine hulwatun, tana da daɗi, hadiratun sannan kuma tana da sha'awa. Mahallu shahid sai ke cewa inna Allah ta'ala mustakhlifukum, lalle Allah madaukakin sarki ya khalifantar da ku ne a cikin ta duniya, ya sanya ku a cikin ta ne, fiha a cikin wannan duniyar, fa yanzur kaifa ta'malun, dan Allah ya ga me za ku aikata, wani irin aiki za ku yi. Sai Annabi ya ce mana fattaqud dunya, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron duniya da abin da ke cikin ta na jin daɗi. Sai ce wattaqun nisa, kuma ku ji tsoron mata.
Ku ji tsoron mata, ku ji tsoron duniya, sannan ku ji tsoron mata. Waɗannan abubuwa guda biyu Annabi ya yi wasiya gare mu, musamman maza, galibi su ne ke neman duniyar, duk da yanzu mata ma suna yi. To ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata, saboda waɗannan abubuwa guda biyu su ke kai mutum zuwa ga halaka, neman duniya da kuma mata. Dama dan su ne ake ta neman duniyar aiko. In ka yi gida saboda wa ka yi? In ka yi samu kuɗin saboda wa, su wane ne ake gwada ma? Duk galibi su ne. To ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Wani mace ce za ta kai shi ga sata, wani mace ce za ta kai shi ga yaudara, wani mace ce za ta sa ya nemi kuɗi ta hanyar ma da take haramun ne saboda mace. To Annabi ya bar wasiya cewa ku ji tsoron duniya, sannan ku ji tsoron mata. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hadisi daga Anas yardar Allah ta kara tabbata a gare shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, yana cewa Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, muttafaqun alayh. Annabi na cewa ya Ubangiji, babu wata rayuwa sai rayuwar lahira. Allahumma ya Ubangiji, la aisha, babu wani jin daɗi, babu wata rayuwa illa aisha al-akhirah, face sai rayuwar lahira. Duk wani jin daɗi da zaka samu duniya abin yankake ne. Rayuwar lahira ita ce wanzajiya. Duk kuɗinka wata rana sai ka mutu. Haka ma duk talaucinka wata rana sai ka mutu. Shine babu wani jin daɗi. In kana da kuɗi da ka tuno da mutuwa sai dan gaban ka shawadi. Da ka tuno tsuha za ka yi sai dan gaban ka shawadi. Shi yasa duk wani jin daɗi da za ka samu, mu yi haƙuri mu ta yi lahira mu same shi. Duk jin daɗin da za ka samu wallahi sai an ɓata ma da rai. Lahira ne babu ɓacin rai. Can ne za ka dawwama cikin jin daɗi, can ne za ka shawwama kana sha'anawa, kana shaƙatawa, kana morewa. Rayuwa ta har abada, jin daɗi na har abadan abadan abada sai a lahira. Amma nan duniya wallahi duk dukiyar da za ka samu da wahala kai sati guda wani bai bata ma da rai ba. Sati guda ya yawa ko? Wani bai bata ma da rai ba. Gidanka ma, iyalanka ma, matanka da diyanka su ne na farko da za su fara bata ma da rai. Saboda ita rayuwar duniya jarrabawa ce, jarrabawa ce. Allah ka ba mu ikon cinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Ya Ubangiji, babu wani jin daɗi, babu wata rayuwa sai rayuwar lahira. Wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, har yanzu daga Annabi Muhammad, har yanzu daga Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yatba'ul mayyit thalathatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, muttafaqun alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yatba'ul mayyit thalathatun, idan mutun ya rasu, idan mutun ya bar duniya, abubuwa guda uku suke raka sa a kabarinsa. Abu guda uku yake raka mutum in ya bar duniya. Annabi sai ce ahluhu, na farko shine iyalansa, iyalansa, abokanansa, uwansa, kanansa, ɗiyansa. In an ɗauko shi za a kai shi makabarta, su za su raka shi, su ne ma sahu na gaba wajen kai shi makabarta a turbudi. ‘Yan uwanka, iyalanka su za su raka ka wajen kai ka makabarta. Na biyu Annabi sai ce wa maluhu, da dukiyarsa, da dukiyarsa in ya barta ko shi da dukiyarsa, cikin dukiyarsa za a sayo lakafanin da za a turbude shi. In ya bar wata mota, yana da wata tsohon mota a korukura, cikinta za a sa shi. Koko masu rakiyarsa su shiga mota ɗaya daga cikin motocinsa yana da mota, musamman in mota ce mai sanyi, mota ce mai rai, mota mai shida, za su shige ta a tai wajen turbude shi. Amma wani shi ba za a sa ya cikinta ba. Kun taba ganin an ɗauko gawa cikin V8 za a kai ta makabarta? Lunkiriza a sa ya ciki. Duk motar da kake da ita in ka mutu wallahi ba a saka cikin wannan mota mai kyau. Can za a ɗauko irin motar ga ta ɗauka itace, mota ga da ake dakon kaya, ake kwaso rairai da ƙasa da tsakuwa, ita ce wurin azaka. To sai yake cewa wa maluhu, da dukiyarsa za ta raka shi. Annabi sai ce fa yarji uthnani wa amaluhu, na uku da aikinsa, aikin da yayi a nan duniya. Sai yake cewa fa yarji uthnani, In an zo an ka turbuɗe mutum biyu sai su dawo, wa yabqa wahidun, guda ke saura. Wanne ne ke dawowa, wanne ne ke tsayawa? Sai ke cewa yarju ahluhu, waɗanda suka tai turbuɗe ka ba su tsaya can su ce a turbuɗe su ma tunda dan uwansu ya mutu. A'a, dawowa za su yi gida, balma suna sauran a dawo a fara kilgon abin da ka bari. Sai yake cewa wa maluhu, dukiyarsa za ta dawo. Ba a cewa motarsa a gama shi da ita a turbuɗe ciki, a'a, za ta dawo. Duk dukiyar da aka tai da ita tashi za ta dawo. Amma sai yake cewa wa yabqa amaluhu, abin da ke saura masa aikinsa. Aikinsa, aikin kaɗai ke tsayawa tare da kai. Duk abin da ka tara na duniya wallahi ba zai amfana da kai a cikin kabarinka ba. Aikin ka da kai yi da wannan dukiyar da abin da ka samu a nan na ayyukan alkhairi su ne za su amfana da kai, su ne za su zamantowa masu ɗebe makewa a cikin kabari. In muka lura da wannan hadisi yana nuna mana cewa wai duniya dama yana nuna mana, babin yana nuna mana cewa duniya ba bakin komi ba ko gudun duniya, saboda abin da duk ka tara da an zaran turbuɗe ka ya hita daga hannunka. Duk abin da kake da shi a duniya in dai an turbuɗe ka, to wannan abin ya hita daga wurinka. In ya rako ka ma zai koma wasu. Aikin da ka yi shi kaɗai zai amfanan ka a duniya. Aikin da ka yi shi kaɗai zai tsayawa da kai cikin kabari, in ma khairan wa in ma sharran, ko alkhairi ko sharri. Shine abokin hirarka, shine abokin zamanka. Duk abin da ka yi na alkhairi da shi za ka zamnawa, in ma na sharri ne tare kuke a cikin kabari. Dan wai rayuwar duniya kar ta ɗauke mu mu ta ganin cewa in ba mu samu kuɗi ba Allah madaukin sarki ya jarabce mu, in ba mu samu kuɗi ba mun zamanto hasararru, in ba mu da kuɗi mu zamanto kamar masu kuɗi sun yi mu. Kowa da inda Allah ke aje sa, kuma kowa da abin da Allah ya kaddaro masa a rayuwarsa. Allah ka samu cika da imani. Ina gani kusan lokaci nan za mu dasa aya. Abin da muke ƙara roƙo ga 'yan uwa, kamar da ni bayani satin da ya gabata, akwai ɗan uwa Malam Albani Maradi da har yanzu yana hannun hukuma kan wasu abubuwa da suka faru da shi. Ko ƙara taya shi da addu'a Allah madaukin sarki ya fitar da shi daga wannan hali da yake ciki. Allah ya sa wannan kamun da aka yi masa ya zamanto ya ci wannan jarabawa da Allah ya jarabce shi. Kuma salo ne dama na magabata, hanya ce ta magabata. Abinda dai ake so mutum ya zamanto an kame shi yana da gaskiya. In an kama ka kan gaskiya, to kada ka ji tsoron zargin mai zargi, kada ka ji tsoron fitinar fitinannu. In ka diba tarihin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an kama su sun yi kaso, sun yi kaso, bal Sheikhul Islam a cikin gidan kaso ya rasu, da shi da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim. Malamai magabata zaka iske ana ɗaure su, ana kama su, ana azabtar da su, hukumomi na musu. To abin da ake so mutum ya tsaya kan gaskiya. In an kama kai zama to kana da dalili da hujja kan abin da yasa an ka kama ka. Kuma kira ga ɗalibai musamman ire-irenmu, duk abin da za mu faɗi mu faɗe shi ala basira, mu faɗe shi cikin hikima, mu faɗe shi kan dalili na Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganu na magabata. Duk abin da za mu faɗi shi zamanto muna da shi a rubuce, wanda in an tuce ka, an tare ka, za ka iya ba da dalili, adilla, marji, ga inda na samu wannan dalili, ba abu ne da na ciro daga aljihuna ba. Mu yi hattara da hamasa, zahi, an gane ko? Zahi. Tunda musamman yanzu ɗalibai za ka iske irin waɗannan zahi da hamasa, son a ce ni na ce, son a ce ni babu kamata, son a ce ba ni da tsoro. Na'am, ana son a tabbatar da cewa baka da tsoro, amma ya zamanto cewa duk abin da zaka faɗi kana da dalili da Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abu na cin mutunci ga mutane ba. Tunda in kana biyar ɗalibai da ke gaban ka za su halaka ka, musamman in waɗanda ba su da ƙwaƙwalwa ne, 'yan tasha. Ana ma kabbara, ana babu kamar ka, baka da tsoro, cin mutumci da cin mutumcin hukuma da cin mutumcin magabata da malamai sai wane.
Ai ta cika ma majalisi, ana kuwa, ana kabbara. Da zaran ka shiga hannu kuma, wataƙila sai dai wani ya gani ta réseaux sociaux. Lokacin da muka samu jarrabawa ta aka roshe mana masallaci, aka roshe mana wuraren da muka koma muke kansa muke karantarwa, da wurin kasuwanci wanda aka rorroshe gaba ɗaya. Za ka ga mun ta samun kiraye-kiraye na abokan da'awa da wasu, lalle malam, hukuma bata kyautata ba, ta yi zalunci, ya kamata a shirya mata huɗuba zafaffa, ya kamata a ci mutuncinsu, ba mutanen ƙwarai ne ba. Haka mutum zai kiran kai ce ma. To ita da'awa ana yin ta ne ala basira. Min al-hikmati fi ad-da'wati ad-da'watu bil ilmi la bil jahl. Mutum yayi da'awarsa da ilimi, ba da jahilci ba. Wani yana nan yana so yayi amfani da wannan dama ne ya zuga ka kai abunda ba zai yi daɗi ba, har irin abunda ba a so ya faru da mutum ya faru da mutum, kuma sai a fara yawon ya maɗiɗi. Kun san yawon ya maɗiɗi ko? Dara ta ci gida. To mu in mutumci za mu ci, za mu ci mutumcin mutum ne cikin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad, inda ta yi bayani kan haka, haka za mu yi. Amma ba cin mutumcin mutum ba. Wannan baya daga cikin manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ka samu cika da imani. Kuma ina ne cin mutumci ya taba kawo alkhairi? Kai da jin lafazin cin mutumci, anya musulunci ya umarni da cin mutumci? Annabi cewa ya bashiru wala tunaffiru, bushara ake so ku kore mutane. Da haka ku taya dan uwa da addu'a. Sun ce ranar Alhamis insha Allah za a zamna da shi da abin nan domin zartar masa da bayani kan abin da ya faru. Don haka ku yi masa addu'a, Allah madaukin sarki ya bashi ikon cin wannan jaraba, kuma Allah ya hitar da shi daga wannan jarabawa da ya afka kanta. Abu na gaba, akwai insha Allah ranar Laraba akwai muhadara da za a yi a wannan makaranta, amma ta mata, ta matan aure. Ranar Laraba akwai malamai guda biyu da za su zo su yi wannan muhadara, ɗai daga Najeriya, kuma sannan da ɗan uwa da yake nan, yadda muka yi ma alƙawali, Malam Sanusi Sanda, da zai muhadara kahin mu kai ga muhadarar mu a cikin wannan majalisi, kamar yadda muka yi alƙawali ranar Talata da ta gabata, ranar Laraba da ta gabata. Kenan wannan dama ce wanda yake da dama zai iya ba iyalinsa izini ta zo, ko mutum ya zo ya kawo su da kanshi. Amma za ta kasance ne bayan sallar azahar. Bayan sallar azahar kenan ƙarfe 2 daidai za a fara. Kenan kuma da makwabta da suke wannan anguwa, kenan wanda yake iya ba matarsa izini ranar Laraba insha Allah akwai muhadara da za a gabatar ta mata. Sun shirya mawdu'ai daban-daban dangane da huquq da kuma wasiyoyi da juna da kuma tarbiyyar yara da kula da haƙoƙin mazajensu. Ka san kowane a bashi nashi fanni. Da mata cewa suke yi kullum idan malamai na muhadara gare su, sai su ce haƙƙin maza dai ake faɗa musu. To su kuma ba su san da cewa in an haɗu da mazan ba su ma ana faɗa musu haƙoƙin matansu na kiyayewa da wannan amana da Allah madaukakin sarki ya dora musu. To wannan shine insha Allah muhadara ce da aka keɓance saboda mata kadai, musamman mata masu karatu a wannan makaranta da kuma gama garin mata ma gaba ɗaya, tunda abu ne da yake amfanar da mutane gaba ɗaya, ba keɓance cewa sai 'yan makaranta kadai da ke karatu mata a wannan makaranta mai albarka ba. Abin da muka karanta na daidai Allah shi amfanar da mu shi, abin da kuma muka yi na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta muna. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.